Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akarhaɗa daga First TV Hausa. Dangane da bikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka wannan biki an yi shi a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, wanda ɗaya daga cikin jigajigan masoya manzon Allah da ke birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya suka shirya shi. Wannan maulidi ya cika makil, inda al'ummar musulmi daban-daban daga sassan gurare suka halarci wannan taro a gandun albasa a birnin Kano, 'Yan Kaji, Darul Ahlul Baiti kenan, dangane da gagarumin taron bikin maulidi na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka in an ce Darul Ahlul Baiti an zo gidan kenan, gidan manzon Allah da iyalan gidansa. Alhaji Nasiru Kabas Bread, ɗaya daga cikin jigajigai kuma jigo a wannan bikin maulidi, jagora. Babu shakka maulidi ya yi kyau, an gudanar da maulidi a birnin Kano cikin nishaɗi. An gudanar da kasidu daban-daban, babban malami wanda ya gabatar da jawabi a wannan waje, Dr. Sha'ibu Zaria. Bikin maulidin ya ƙayatar, ga da yadda maulidin ya kasance a birnin Kano.
Taro saboda Maulidin Manzon Allah, to taro ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda su al'umma musulmi ba alaƙa ce ta jini da manzon Allah yasa suke son manzon Allah ba, a'a, alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta fitar da al'umma daga bata, alaƙa ce ta shiryar da al'umma, kuma da izinin Allah ya zama shi ne silar al'umma zuwa ga Allah. To duk lokacin da aka ce za ka ambaci wanda ya zama sila ta addinin Allah ko kuma hanya ta zuwa ga Allah, to tabbas alama ce ta cewa lalle wannan mutumin wanda yake irin wannan alama ce ta cewa yana ƙoƙarin ya sa alaƙa da Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a aya alqur'ani ya kira shi da haske, ce shi hasken annabinka. To duk wani makhluki in ba manzon Allah ba, bayan manzon Allah ba. Duk wani samanne in ba manzon Allah ba, to zai zama ya samu ne da hasken manzon Allah. Shi yasa ma za ka ga wani malami a baitin shi kamar shi Ibrahim Inyas yakan ce nabiyyun min al-maula wa adamu lam yakun, wani annabi ne daga Allah tun kafin a samar da annabi Adam, shi manzon Allah annabi. To shi ne wannan hasken wanda annabi Adam shi ma a hasken shi ya dosan. Sannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da matsayi na musamman a wajen Allah, ta yanda idan kai sakaci ya zama kana neman Allah ba ta hanyar manzon Allah ba, to tabbas hata za ta. Shi yasa ma Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Inda gaske kuna son Allah, to ga alamar cewa kuna son Allah shine ku bi manzon Allah. Kuma biyayya ga manzon Allah ba za ta yi ba sai da soyayya. In ka rasa soyayya ba za ta biyayya ba. Bayan da za a yi, in dai kana son biyayya ta amfanar da kai, dole ta kasance biyayya ce wacce take haɗe da soyayya. Shi yasa ma ayat da ta ce in kuntum tuhibbuna Allah, sai ta ce fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Manzon Allah, Allah ya ce ka ce musu idan da gaske kuna son Allah, to ku bi ni, ni manzon Allah. In kuka bi manzon Allah, to za ku samu soyayya ta Allah. In kuma kuka samu soyayya ta Allah, za a gafarta muku zunubanku, duk abin da kuke buƙata Allah zai muku saboda kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata ayar ma Allah ya yi ma al'umma ƙalubale, yake cewa duk abin da kake so to ka mai da shi bayan soyayya ka da manzon Allah kuma tare da san Allah. Inda Allah yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Allah ya ce ma manzon Allah ka gaya ma su al'umma idan sun dukiyarsu ko sun fi son iyayensu da ‘yan uwansu da duk abin da suke alfahari da shi, idan ya zama kun fi son komai na rayuwar ku fiye da Allah da manzon Allah, to ku jira ku ga abin da Allah zai muku. Ƙarshe ma Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, ba zai shirya da mutanen da suke fasikai ba. Nan yana nuna maka cewa san Allah da manzon Allah ana haɗa su ne tare, kuma akan fifita Allah da manzon Allah fiye da komai.
Wala Allah wani zai ce eh, da gaske ne son manzon Allah, son manzon Allah abu ne mai kyau. Shin maulidi yana daga cikin alamin son manzon Allah ko ba? Yana daga cikin alama ta son manzon Allah maulidi ko baya daga ciki? Wannan shine ya kamata a fara tambaya a kai. To, a duniyar al'umma akwai abubuwa da dama da suke wajen nuna ƙaunarsu da so ga kowane wani. Alal misali, idan aka haifan maka yaro kana ji da shi, kana son shi uwa ko uba, za ka ga bayan an yi mishi suna, kuma ƙila duk shekara ma idan ya cika shekara sai an ce a yi mishi birthday, a tuna da ranar da aka haife shi. Tambaya a nan ita ce, a lokacin da iyaye suke tunawa da ranar da aka haifi ɗansu, alama ce ta san ɗan ko alama ce ta kiyayya ga ɗan? Babu wani mutum da zai ce maka yin birthday na yaron da aka haifa, babba ne ko ƙarami, ya ce maka alama ce ta kiyayya. Kowa yadda alama ce ta so. Idan ya zama tunawa da ranar da aka haifi wani alama ce ta son wannan mutumin, to me yasa tunawa da ranar da aka haifi manzon Allah ta zama alama ce ta son manzon Allah ba? Wannan abu na ɗaya ke. Wani lokaci kuma wani zai ce maka eh, da gaske ne cewa tunawa da mutum alama ce ta san wannan mutum. To amma ai ya kamata mu gani fil Qur'ani was sunna, a ce Alqur'ani ya ce ayi maulidi ko a ce sunna ta ce ayi maulidi. In ba haka ba, bid'a. Duk da yake abin bakin ciki, shi wanda yake cewa maulidi bid'a, idan ka tsaye da shi, wala Allah za ka ga shi yana tunawa da ranar da aka haifi ɗan shi ko aka haifi matar shi ko aka haifi wani wanda yake girma. Ya yarda da tuna da ranar su, amma bai yarda da wannan bid'a ba ne, sai maulidin manzon Allah yake ganin bid'a. Wannan alama ce da ya kamata mutum ya tambayi zuciyar shi, da gaske yana son manzon Allah kuwa, har ma ya fifita manzon Allah fiye da 'ya'yan shi ko ɗan uwan shi, kamar yadda aya Alqur'ani take cewa, ko bai fifita ba? Sannan ma bil haƙiƙa maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ruɗan kai ne ka ji mutum ya fake da bid'a saboda kyaman maulidin manzon Allah. Gaskiya ya ruɗe kanshi, saboda maulidin manzon Allah ba bid'a ba ne, bal ba haka ba ma, sunna ce tabbatacciya, sunna ce tabbatacciya. A wajen ta'arifin bid'a, malamai suka ce abin da ake ce ma bid'a shine abin da baka da wani dalili a shari'ar musulunci. Dalilin nan ku Alƙur'ani ne ko sunnan manzon Allah ta aikatawa ko ta faɗa ko ta tabbatarwa. Shi maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗansu malamai suna gano dalilai na cewa ai maulidin manzon Allah ta hanyar ayoyi, aya Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin ayoyi ita ce ayar da muka faɗa ta wa man yu'azzim sha'airallah, wanda ya girmama alami na addinin Allah, alama ce ta yana jin tsoron Allah. Mu taro a wurin mu saboda wanda ake ganin kimar shi, to ya nuna ana son a ɗaga ambatan shi. Na farko alama ce ta tsoron Allah. Abu na biyu, aya Alqur'ani tana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka gaya musu da falalan Allah ne da rahama Allah ya kamata su farin ciki. Bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu, a suratul Yunus. Idan ku ana cewa Allah ya ce ai ai farin ciki saboda falalan Allah da rahama Allah, wacce rahama muke da ita da ta wuce manzon Allah? Babu ita. In ku ba mu da rahamar da ta kai manzon Allah, Allah ya ce ai farin ciki saboda rahamar Ubangiji, manzon Allah kuma rahama ne. Kuma ayar Alqur'ani ta tabbatar da haka, inda take cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To kaga yin maulidin manzon Allah alama ce ta farin ciki. Farin ciki ne, farin ciki da rahama Ubangiji. Rahama Ubangiji ya kamata a yi farin ciki da ita a ina Alqur'ani ya kawo. Wani bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Amma Allah yake cewa huwa khairun mimma yajma'un. Yin farin ciki da rahama Ubangiji ya fi duk abin da al'umma suke tarawa. Duk abin da kake tarawa da za ka yi tinƙaho da shi bai kai kai farin ciki da rahama Ubangiji ba da falalar shi. To rahama Ubangiji kuma ita ce manzon Allah. Sannan kamar yadda nake cewa shi maulidi ba ma bid'a ba ne.
Ai ya tabbata a sunna, hadisi sananne wanda Muslim ya rawaita, wanda aka kawo cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambaye shi me yasa kake azumin rana kaza, yace yawmun wulidtu fihi, ranar da aka haife ni. To kaga kenan wannan ranar da aka haifi manzon Allah shi duk sati ma yake maulidin ta, yake tunawa da ita. Ya tabbata suna ne dan ba haka ba ma har ya koya masa habbai cewa su riƙa wannan azumin wannan ranar saboda tunawa da wannan rahama ta Ubangiji ta samuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya ce yawman wulidtu fihi. Abin da ya shafi darajar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ta da iyaka, wanda ya kamata dama a maulidin manzon Allah a riƙa faɗar falala da daraja ta manzon Allah. Amma wani malami mai alburda suke cewa fa inna fadala rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu nadiqun bifami. Yake cewa falalan manzon Allah fa ba ta da iyaka, ballantana a samu wani mutum da zai tsaya yana ƙirga falalan manzon Allah. To bayan da za ka yi kace za ka iya kin da baya da iyaka, ba zai iya ba. Falalan manzon Allah ba ta da iyaka, ballantana a iya kirge. To tun da ba haka ne, falalan manzon Allah ba ta da iyaka, ballantana a iya kirge ta. Wannan ya nuna cewa duk abin da ka ji kan falalan manzon Allah bai wuce kamar ƙasa da ɗigo ɗaya na kurfi ba. Duk abin da ka ji. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da makiya addinin musulunci, kuma su ne Yahudu. Kuma dama Allah ya faɗa mana ya ce la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Wanda suke mafi tsananin gaba ga al'ummar mu'minai su ne Yahudawa. Duk wani motsi idan ya zama raba kan al'ummar musulmi kake yi, to ka tabbata cewa makiya addini kake ma aiki. Ka sani ko baka sani? Saboda bayan da za a yi a ce ka faranta ma manzon Allah a lokacin da kake rarraba mishi al'umma. Na'am, akwai abubuwa da dama na saɓani na addini wanda idan aka bar su a duniyar ilimi za a warware, in ba a sa son zuciya ba, in ba a sa son zuciya ba. Alal misali, za ka ji makiya daga cikin abin da suke yaɗawa, sai ka ji an ce ai akwai wasu al'umma musulmi da suke da alƙur'ani daban, suke da alƙur'ani daban wanda ya bambanta da alƙur'anin sauran al'ummar musulmi. To kaga wannan kalmar na farko ana so a nuna maka wai har waɗansu sun isa su wani alƙur'ani, kaga an rage maka kima alƙur'ani. Na biyu, ana so a ce maka ai waɗanda suke da wannan alƙur'ani su ba ma musulmi ba ne kamar yadda kake musulmi. Idan irin wannan kalmomin a da za su yi tasiri saboda babu irin yanayi na social media, to yanzu ba za su yi tasiri ba. Saboda yanzu alal misali kana bugawa kai sacin ka rubuta Qur'anin da aka buga a ƙasa kaza ta ɗan Shi'a, PDF ɗin shi kake so za ka gan shi, kaga za ka iya duba. Idan wani malami daɗin sifika ya sa ya kafirta wasu al'umman musulmi, ya yi amfani da wannan kalmomin, yanzu matasa za su iya gane cewa ƙarya yake, an fara wuce wannan. Sharrin makiya ne, saboda me? Suna son su abin da suke ce mafarri da su, ka rarraba kan al'umma don ka jagorance su. In aka ce wannan, alal misali a ce ɗan Shi'a suna da wani alƙur'ani, to kaga kai sai ka cewa to tunda alƙur'anin su ya bambanta da namu, ya nuna masu ba musulmi ba ne. Alhali wannan tatsuniya ce ta makiya domin su raba kan al'ummar musulmi. In kuma kana musu, za ka iya ka je birnin Gwan ko birnin Najar ko wani daga cikin birane na duniyar yan Shi'a, sai ka ga shi alƙur'anin da ake bugawa a ƙasar ɗaya yake da wanda ake bugawa a Madina da birnin Kano, ko ba iri ɗaya ba. Kaga daga nan za ka tabbata. Akwai wani malami da kwanan nan ma ya mun wata tambaya, ake cewa ai an ce yan Shi'a ba su yadda da su sujada a irin yadda sauran al'umma musulmi suke sujada ba, wai suna ɗaukar wata ƙasa ko wani abu suna sujada. Wannan yana daga cikin illar al'ummar musulmi, shine da ake barin saɓanin addini hannun jahilai. Ya kamata a ce malamai ne za su warware matsalar saɓani na addini. Lokacin da wannan yan wata sai na ce to abin da ya kamata ka je ka duba fatawa na Ibn Taymiyyah. An tambaye shi, aka ce mishi wai yin sajada akan darduma sunna ce ko bid'a? Sai ce bid'a ce.
Yace saboda manzon Allah bai sujada a darduma ba, a ƙasa yayi. Sahabban manzon Allah bai sujada a darduma ba, a ƙasa suka yi. Ita ce sunna. To kaga kenan shi wannan ya nuna bai ma san addini ba. Da ake karantawa a zaure na ƙasa ƙasa, za ka yi suna cewa wasu judu alal ardi afdalu, haka suke kawo. To yanzu dan Allah, banda sharrin shedan, dan wani ya zo ya ce maka wani ya sujada akan ƙasa, kai kuma kana yi a darduma, sai amfani da hankalinka, banda ya maida ka jahili kuma har ya sa ka zama abokin gaba da wanda yake sujada akan ƙasa, sujada ba akan ƙasa. Har shi Ibn Taymiya a wannan littafin nashi da zo kan wannan matsalar, sai ya ce akwai wani mutum Abdurrahman bin Mahdi, in ba na manta ba haka ya sunan shi, ya ce wata rana ya zo masallacin Madina, sai ya ɗora darduma zai yi sallah. Imamu Malik ya ce a kama shi a sa shi kurkuku saboda ya zo da bid'a, mu masallacin Madina ba a yi mana bid'a. So kaga abin da yasa na kawo wannan shine saɓani na al'umman musulmi a bashi da malaman addini su warware, kuma kada su bi son zuciya. In ba a sa son zuciya ba, za a haɗa kan al'umman manzon Allah. Amma in aka sa son zuciya da neman matsayi, ba za a iya haɗa kan al'umman manzon Allah ba. Idan ya zama, misali zan bara, idan ya zama wanda yake sujada kan ƙasa, kai da kake kan darduma bai ce maka ɗan bid'a, to har kai ne za ka ce mishi ɗan bid'a mara addini? Ai akwai son zuciya a cikin wannan. To akwai abubuwa da dama wanda makiya suke amfani da shi domin su rarraba kan al'ummar musulmi, wanda kuma bai kai wannan matakin ba, kuma idan aka bi wurare da dama inda ya kamata, to za a iya warware su idan ana son haɗin kan al'ummar musulmi. Kuma halin da muke ciki a wannan duniya tamu, ba abin da ya fi mana in ba haɗa kan al'ummar musulmi ba. Saboda ana dai ganin abin da ke faruwa a ƙasashen duniya, musamman a Gaza. Za ka ga Yahudawa sun tattara al'ummar musulmai na ahlus sunna, amma ƙasashen musulmai ahlus sunna ko ruwa da sunan abin da zai taimaka ma mutanen Gaza su ci nasara kan Yahudawa ba su ba su. Ƙasar Shi'a ta dafa musu. Yanzu da ita ma ƙasar Shi'a za ta ce ai 'yan sunna aka taɓa, to me kuma aka cimma nasara? Shikenan sai a bari a kashe ɗan uwan musulmai na Gaza, muna ji muna gani. In an gama da su, sai a faɗa ma ƙasar Iran, ko kuma a faɗa ma ƙasar Saudiya, ko a faɗa ma wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmai, ita ma sai a ce ai sunna ce. In an gama da ita a faɗa ma wannan a ce Shi'a ce. In an gama da ita a faɗa ma wannan a ce ɗan ɗariƙa ne. To al'ummar musulmi abin da suke so kenan, su yi ƙoƙari su rarraba kanmu. Fatan da nake shine da abin da nake nema, ni da kai da ke, kada mu kasance muna dafa wa maƙiya wajen raunata al'ummar musulmi. Idan an ga saɓani, a mai da shi jama'a buta addini adalci da masu son zuciya ba. Su kuma su ji tsoron Allah, su tausaya ma al'umman manzon Allah, su haɗa kan al'umman manzon Allah wajen nuna musu abin da zai zama musu mafita, kuma su tausaya mana a irin wannan ƙasa ta wacce maƙiya sun mata ca wajen ganin sun raunata mu. To ya kamata a taimaka a tausaya ma al'umman mu wajen ganin an haɗa kanta, kuma a kiyaye mana matsayi da martaba da darajar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk wani bala'i, abubuwan da suke da muhimmanci sosai, waɗanda suke da muhimmanci sosai, wanda malamanmu magabata sun gina maulidi akan ire-iren wannan abubuwan, su ne matuƙar kana son manzon Allah, kuma ba wanda yake nan wajen da zamu ce ba ya son manzon Allah. In dai za ka bar duk wani abu da kake so, baka je ka zauna ka huta ba, baka je ka zauna ka yi hira ba, baka je ka yi kuma ba, sai dai ka zauna wajen majalisi, to ya nuna kana son manzon Allah. Ta mishkati zuwa ƙarshen aya, daga nan aka ce fi buyutin, da ma'ana wannan hasken ya tabbata. Wani irin annabi ne wanda duk wani motsin shi wahayi ne na Allah. Shikenan ya san duk abin da manzon Allah ya yi, inda ya tabbata manzon Allah ya yi, to wahayi ne daga Allah. Ka fitar da shi daga warkar waɗansu hadisai ko waɗansu maganganu da za su nuna maka wal iyazu billah manzon Allah ya yi wani abu wai sunan shi san zuciya. Nabiyyun bi ghairi wahayi la yatasarraf. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda nake faɗa, idan aka gina zuciya akan san shi.
Za ka ga zuciya ko da yaushe ta kasance mai haskaka al'umma. In aka ce mai haskaka al'umma, shine za ka ga suna begen manzon Allah da Hausa. Waɗansu a riƙa kusa ire-iren su alburda ana karantawa, waɗansu kaga ana karanta shiriniya ko diwani ko abin da ya kamata haka. Duk amfanin wannan shine a ɗora yara kan san manzon Allah ta yadda in sun girma makiya manzon Allah ba za su yi tasiri. Su fuska saƙon manzon Allah, kada a fahimci saƙon manzon Allah. Wajen ƙoƙarin abin da saƙon manzon Allah kada a fahimta, sun yi amfani da abubuwa daban-daban. Tun zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya tabbatar waɗansu suna ganin fifita abin da yake zama shi zai kusanta ɗan adam zuwa ga Allah, shine abin da manzon Allah yake yi. Shi yasa ma wata rana an ce an tambayi Ummul mu'minin Aisha kan ɗabi'un manzo sallallahu ai shi manzon Allah ma bai san gaibu wanda ya zuba. Me yake so ya ce? Yana so ya nuna cewa ai daga cikin, a kiyaye wannan da kyau, saboda makiya addini ne suka tusa irin wannan tunanin. Ai daga cikin annabawan Allah akwai wanda ya san gaibu, yake cewa wa unabbiukum bima ta'kuluna takhiruna fi buyutikum. Ina ba ku labarin, zan ba ku labarin abin da kuka ci da abin da kuka ajiye a gidajen. Kaga ya san me? Ya san gaibu. To in ko wani annabi ya san gaibu, ka zo ka ce manzon Allah bai san gaibu ba, to kana so ka ce akwai annabin da ya fi manzon Allah ta wannan ɓangaren. So wannan alama ce ta hidimta ma makiya addini. Saboda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah da kashi ma yana cewa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim. Ina neman Allah madaukakin sarki ya karɓi ɗan wannan kaɗan kaɗan ɗan kuma ya gafarta min kurakurai, ya albarkaci wannan taro, ya albarkaci wannan taro, sannan ya sa mu daga cikin waɗanda taron su saboda manzon Allah yake musu amfani a wajen manzon Allah. A wajen Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa salamu.
Bayan kammala jawabi daga Dr. Shu'aibu, su ma sha'irai na manzon Allah wanda suka zo daga gurare daban-daban sun ba da gudunmawarsu a wannan bikin Maulidi wanda aka yi a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya a gandun albasa 'yan kaji. Ga dai yadda za ku kalli yadda aka gudanar da wannan gagarumin majalisi a wannan guri.
Sarauta munirar wata zara na musurayya wa kifayatul arshi ma'ul bahar nadira al-wanda. Musu ne mu gaisar da masu faɗa da faɗar ma'aiki nura. Musu ne mu gaisar da ɗan da ke iya yi wa abban tahira. Musu ne mu gaisar da ɗan da akan ta aka yi wa manzo bishara. Musu ne da mai cewa Allah al'ummar ma'aiki su tsira. Lale da mai wanda kayan annabi jinjina ɗan budurwa. Lale da mai wanda annabi na gaba dole Allah larabawa. Lale da babbar wuta wata ke zama na cikin girma kowa. Lale da batalin rida, salamu alaikum babbar bazata. Allahu akbar batula, kuka yana korafin ki ko an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai. Allahu akbar batula, kuka yana korafin ki ko an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai. Yar manzon Allah, wala. Na ki duba baiwar ki wacce ta bara don gabaki. Na ki kalli girman ki ba wacce na da take gabanki. Zara ki zara da sanin gidaje in wata a gabanki. Ya subul salami a koki a koka sani. Allahu akbar wajen manzon Allah. Kullum salati muke wa ma'aiki ba dare ba rana, ba dan da aljanna ba, ba dan lada ba, so ne da gona. In ba salatin ba ya zan ganni gidan ku jikar Amina. Ɗan tsara zancen da ya fi tunani na ya zarce sanina. A cikin kulawar ku jikoki muka zo ga wannan mataki. Muka kyala kowa uwa da uba ɗa bare ko aboki. Muka ce wa maula ya ga mu gaban da kai Yar ma'aiki, ita ce muradin mu a gidan ku muke buƙatar masauki, ko ka kai mu mai za mu je maka inda dukan mu mun zo da rauni. A yau fargabar ambatan da muke wani muna yin tunani. Amma kace na jaja ya dawo ƙasar mu wahabiyanci ake yi. Wani wani gidan mun kaje da kafar mu muke mu je wa mu ya Allahu akbar wa Allah. Wanda ya farwace a Ali ya san da Husaini shi ne a baya. Wallahi sai Rabbi ya fita da mu saboda kuwar makiya, ba wa'azi nake ba, amma ba fita inda zan zaɓi ƙarya. Bayan gaskiya ta fita kuma in kalla ta in juya baya. Wasu kafirai ne suna bautar gunki muna ji da kallo. Wani zuciyarsa ya ba mu ne ba su wasa da kallo. Wai irin waɗannan su ne za su fito suna yin haƙiƙo. Wanda ya ce a halin manzon Allah su mai dashi kallo. Daga mun fito zara sai ta tare mu ta ce da mu babu komai. Daga abin da za su faɗa mu yi shiru ku koma kuramai. Amma ku tseren daren ku idan suka fara zare makamai. A da gidan tabbaci Allah zai nuna ya fi su kowa.
Wallahi tallahi da Rasulullahi
Akwai waɗansu zai ko fuskanta da zan furta. Ina wani. Ashe zuwan gaba sai da madaba, ai magana aka ji ba abin kai ba, ga gunkinan su ba su kana kwana ba, wutar su ta mace ba da ruwa ba, sai ga shi kafirai suna ta ba. Ina ne. Sun ka duba har da makatangar su, na faɗi ba abubuwa na bautar su, sai suka je suka dinga yi bokan su, mene ya ja haka an saka ya kwasu, yau an ka haihu wanda za ya yaƙe su, su bar shirka Rasulullah.
Hidima a gabta Sharifiya, yar horon Sharifiya, ba sauracciya ce. Sharifiya, ya albarka ce. Ba.
San rahama Allah ya sani ba ya ƙaunar duk makinkiya ya na Fatima, ya yar wanzan rahama, na Fatima gatan al'umma, wallahi dukkan al'amarin ki na sallama. Allah ya sani ba ne.
Kallon kuɗi da mulki suna
Kasa fahimtar ka, Musa ma ya kasa fahimtar ka, Adam ma ya kasa fahimtar ka, Yusuf ma ya kasa fahimtar ka, shi ya mai Yusuf sun kasa fahimtar ka. Sama ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, an kasa, sama ta biyar, an kasa, sama ta shida, sama ta bakwai, an kasa fahimtar ka. Wawaye ba shi ba bai taɓa hamma ba, bai taɓa ci ya tsallaka rami ba, sai ma yi bai rusa magauta, sai ma yi bai.
Kun faya kunu mun buwayar rawanin sarki uɗa. Kun faya kunu mun musaddu sarkin musabbiba. Kun faya kunu wanda bai taɓa sabo gare ka ba. Kun faya kunu wanda bai taɓa rauni a gunka ba. Kun faya kunu wanda bai ce a kawar da wani ba. Kun faya kunu da zuciyarsa muke yin tawassuli. Kun faya kunu da sanda ka yabe shi ka ce muzammili. Kun faya kunu da sanda ka kira shi gurin ka tozali. Kun faya kunu da murmushinsa a shagalin bikin Ali. Kun faya kunu da sanda kai masa kyauta da Fatima. Kun faya kunu da Hassan da Husainin da yayi kama. Kun faya kunu sarrafi a yardar ka ka ƙara duba aikin mu ka ba mu lokaci. Kun faya kunu saboda zatin da ya haske Fatima. Kun faya kunu da mun yi motsi kowa ya sallama. Kun faya kunu ka bani gane irin sirrikan da ka naɗe a cikin sahabu dan alfarmar ba Hashima. Kun faya kunu kula da wanda yake ba mu karsashi. Kun faya kunu da hasbukallah miliyan dubu da shi. Kun faya kunu na hayyu ya kai mu ba shi da tsaro kai tsawa ga wanda ke so ya ga ya gaji da shi. Kun faya kunu da taruwar mu muke yin tawassuli. Kun faya kunu ka bi mu dan yanda yake wa wasili. Kun faya kunu raunin mu ya bayyana kai ƙauye ne ƙarfafa namu dan jamalar sarki mu jammali. Kun faya kunu iya iyawar makiran ka galiki. Kun faya kunu dan gwada mana kai ke da arziki. Kun faya kunu cika mu da irin ka bakin ka dan karimul kurama mu sha biki. Kun faya kunu ya rabu ba wani mai ba mu banda kai. Kun faya kunu ka duba Kun fayakun a ba mu kayan aiki mayalwaci. Kun fayakun da za mu tono ƙaryar maƙaryaci. Kun fayakun waɗanda ke sarrafa ambatan mu Allah kamar yadda nasu tamkar azumin mahaukaci. Kun fayakun karaya ruhin mana san karabuna. Kun fayakun da ikon ka talla muna ta ko'ina. Kun fayakun kasa idan mun yi shiri shirin ka ya shirye shirin mu karya shirmance ya ilahana. Kun fayakun ka zara aibun mu idan mahassada. Kun fayakun su kalli daidai ko za su rankaɗa. Kun fayakun.
Bayan dukkanin duk jawabai daban-daban da aka yi da kuma kasidoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yanzu dai za mu shiga tattaunawa ta musamman da 'yan uwa da abokan arziki dangane da wannan babban bikin maulidi wanda aka yi a birnin Kano a birnin tarayyar Najeriya a unguwar Gandun Albasa 'yan kaji, wanda Alhaji Nasiru Ahmad Kabas Bread ya shirya shi a daidai wannan lokaci. Babu shakka bikin maulidi ya yi armashi. Ga da yadda tattaunawa mu ta kasance da dukkanin baƙi da suka zo a wannan waje, da ma godiya da shi kansa Alhaji Nasiru wanda yawa dukkanin wanda suka zo wannan waje ta bikin maulidi a wannan rana mai albarka.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala ali tayyibin dairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah mun gode maka, Allah ya kara maimaita mana. Muna kuma jama'a godiya, duk wanda ya zo muna masa Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yi mana duniya da lahira. Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ka ban mu da yayan gidan ma'aiki. Salawatu ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali tayyibin tahirin.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa wannan ni'ima da ya mana ta wannan gabatar da wannan program na maulidin da ya halitta. Mune wa kowa fatan alheri, muna godiya da wanda suka samu halatta da wanda suka samu da farin ciki. Duk wani wanda ya ba da gudunmawa ko ta mece ce, Allah Ubangiji saka mata alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
Suna na Hamisu Awal Jibrin daga Gandun Albasa. Wannan taro mun ji daɗin sa, kuma Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, wanda suka zo da wanda suka ba da gudunmuwa da hannunsu da jikinsu da gabobinsu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah kai gaban annabi. Allah kuma ya maimaita mana, kuma da kuke wannan ƙoƙari Allah Ubangiji ya taimaka muku, Allah ya jagora, Allah ya ƙara sutura, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah saka.
Dawud Shehu Usman. Ai farin ciki ne fal cike da zuciya, saboda duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to duk musulmi na gaske dole zai yi farin ciki da shi. Al'umman musulmi gaba ɗaya su ɗora wa kansu ƙaunar manzon Allah wajiba ce, su koya wa kansu, su koya 'ya'yansu, su koya duk wanda ya dangance su da ganin muhimmancin manzon Allah da girmama shi da girmama 'ya'yansa da ya ce a girmama masa su. Insha Allah, gode.
To wannan maulidi da ake muna farin ciki sosai. Wannan shi ne yake nuna ƙauna annabi ce zalla, kuma wannan mai hidima yana ƙoƙari bisa lamari na Ubangiji, baya gajiyawa. Mu kanmu shaida ne, aminin mu ne, mun san shi tun yana yaro yana da ƙoƙari gaskiya a hidimar annabi. Gaskiya ne wannan, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya taimaka.
Muna godiya ga wannan taro mai albarka.
Wannan maulidi me za ka ce akan wannan taron?
To muna godiya ga wannan taro mai na jama'a da aka tara. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana wanda suka haɗa wannan taro na ƙara dawo da mu wannan lokacin don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sunana Bashir Bala Ismail Gandun Albasa. Muna matuƙar farin ciki da wannan maulidi da Malam Nasir Nakabas ya haɗa. Muna iyayensa addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya raba shi da hajiya lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya zo gurin nan don soyayyar manzon Allah, Allah mai da shi da lafiya, Allah ya sa, Allah ya ba mu lada, Allah ya raba mu da iyayen mu lafiya, wanda suka mutu Allah ya sa mu Allah ya sa mu cika da imani. Wassalam.
A farko zan ce bismillah rahmani wa salatu wa salamu ala nabiyina wa ali Muhammad. Gaskiya ina farin ciki da wannan gagarin maulidi da muka shirya. Saboda gashi abin da wazata ba ma ya faru, mutane da ko ina zo da mun taya murna ta Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babun da za mu ce da Allah sai godiya, kuma ba mu ce da jama'a sai san barka, muna musu godiya su ma. Allah maimaita mana, kuma Allah da nan gaba ma in za mu ƙara yi, to za su samu ninkin ba ninkin ɗin wayannan mutanen da suka samu. Albarkacin manzon Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ala kulli hal. Hakika mabiya ‘ya'yan gidan manzan Allah komai nasu daban yake. Wannan maulidi yau mu ba unguwar Gandu ba, ba municipal ba, a jihar Kano cike muke da farin ciki saboda maulidi ne wanda a cikin wannan ɗan ƙarnin ba ga wani maulidi wanda ya ƙayatar da al'umma kamar wannan maulidin. Tun da ya rage saura kwana kamar 4 ake ta hidima, ana ta raba al'umma shaddodi, ana ta yanke-yanke, ana ta yin abubuwa dai da zuwan wannan rana. Saboda to saƙon da zan aika masoya manzan Allah, masoya 'ya'yan gidan manzan Allah, ƙara riko da wannan wasiya, su ne riko da 'ya'yan gidan Annabi Muhammadu Alibaiti, musamman Ahlul Kisa'i, riko da su shine addini. Duk wani ruɗu na zamani da za ka ji ana faɗan hadisai rubabbu wanda suke tauye martabar manzo Allah, a zubar da su a shara, ɗauki ingantattun hadisai musamman 'ya'yan gidan manzon Allah. Ba waɗanda suka san manzon Allah da halayensa irin ‘yarsa na Fatima alaihi salam da ƙaninsa Imam Ali da Alhassan da Husaini. Ahlul Kisa'i su suka fi kowa sanin waye manzon Allah. A gurinsu za a san manzon Allah, a littattafansu, gurin mabiyansu. Saboda haka muna goyon baya kuma muna farin ciki da dukkanin mutumin da yake ƙaunar Ahlul Kisa'i. A shirye muke mu ba da rayuwarmu da jini da dukiyarmu da komai namu akan 'ya'yan gidan manzon Allah.
Da zan aika ma al'ummar musulmi ba zai wuce guda ɗaya ba. Idan ana so a san wane ne manzo, to a zo a tambayi 'ya'yan gidansa. Ba za a gane hakikanin manzon Allah ba sai in ba a tambayi 'ya'yan gidansa ba ko zuri'an gidansa. Wannan shine duk kace na can da ake yi da wannan hayaniyan akan wasu suna cewa an kawo hadisin da yake rage darajar manzo ko yana ƙarawa ko kaza. Ko abin da muke so su gane, su je su tambayi Ahlul Baiti ne. Inda za su ilmantu da karantarwa Ahlul Baiti, duk wannan rigingimu ba za a samu. Wannan shine sakona. Allah ya tausaya mana, Allah ya karɓa mana kuma ya maimaita mana.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk wanda ya zo wannan maulidi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya sa mana albarka. Allah ya ba mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dukan Ahlul Baiti. Mun gode, mun gode. Allah kuma ya ji kan mahaifinmu, ya ji kan dukkan musulmi sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina godiya ga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kawo al'umma Annabi zuwa gurin wannan mauludi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan taro duk jama'ar da ta zo gurin nan, babba da yaro, mace da namiji, yaro da babba, saboda albarka ta ne. Albarka ta ce. Allah na gode maka, na gode maka, na gode maka. Allah kai kowa gida lafiya. Godiya nake ga Ubangiji Allahu sarki ta'ala. Ubangiji Allah na gode, Allah ya taimaka wa kowa. Allah ya buɗa, Ubangiji ya kiyaye, Allah ya kai kowa gida, Allah ya hore wa kowa.
Sunana Jamila Ahmad, ahali ga wannan gida mai albarka. Ina matuƙar farin ciki da samun fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji Allah ya ƙara mana kusanci da shugaba, Allah ya ƙara mana ƙaunar fiyayyen halitta da Ahlul Baiti baki ɗaya.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina wa kowa fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ina matuƙar farin ciki da ba zai misaltu ba.
Alaikum warahmatullahi. Sunana Amina Isaac Abdullahi.
Wanda su ma nasu za su gabatar, akwai Yohanasu da Fatiha, sai su sauri su zo.
Muna godiya sosai ga waɗanda su samu damar halitta wannan taro namu. Allah ya saka musu alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah kuma ya ba su ikon amsa na gaba mun gayyace su domin insha Allah na gaba sai abu na bana insha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Alhaji Nasir Ahmad Ibrahim wanda aka fi sani da Takabas Bread. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci na wannan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ina godiya ga iyayena, ina godiya ga malamina musamman Malam Abdullahi Ubale wanda yanzu yake a garin Najaf yake karatu. Alhamdulillah, ina mai farin ciki ga wannan maulidi da wannan lokaci da Allah ya kawo ni. Alhamdulillah, na samu goyon baya daga iyaye na, ƴan uwana, abokanai na da sauran malamai na. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ina da saƙon da zan faɗa wa al'umma musulmi. Alhamdulillah, maulidi na biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama maulidi ne wanda al'umman musulmi suke yin sa a wannan shekara, kuma suna mai nuna farin ciki da samuwar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ina bawa ƴan uwana shawara, idan suna neman sirri na zaman lafiya da samun arziki da samun yalwa, to insha Allah su riƙe biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa. Masha Allah, na gode ni ma, Allah mai da kowa gida lafiya.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda ni Haruna Akara na shirya na gabatar dangane da bikin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai a tare mu a wani shiri na gaba ko a wata shekara mai zuwa idan Allah ya nufa mu da numfashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A tare mu a shiri na gaba, a huta lafiya.
Waye ba kai ba mijin Juwaira sai sannu, iyakar masu gudu wanda ka danne ya dannu, wanda ka raya ya rayu, wanda ka tone ya tonu, ba a yi maka gaggawa Mahamudu dole a duka ma,